أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته الغر الميامين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'd, ‘yan uwa masu bibiyanmu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A yau muna Talata, 18 ga watan Januwari, miladiya 2022, wanda ya yi daidai da 15 ga watan Jumada Thaniya, hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallama 1443. Insha Allahu za mu ci gaba da karatunmu na tauhidi, Kitabu Usuluddin na Mujaddidi Ashaikhu Usman ibn Fodiyo, wanda muke karantar da tacaccen aƙida na Ahlus Sunnati wal Jama'a al-Asha'ira a cikin wannan littafi mai albarka. Wanda kamar yadda idan ba mu manta ba, muna gurin da Sheikhu Usmanu ibn Fodiyo yake bayanin as-sifatul wajibatu fi haqqillahi ta'ala, sifofi wajibai a haƙƙin Allah subhanahu wa ta'ala, wanda mun ɗauki sifofin da suka shafi as-salbiyya tun daga farko har ƙarshe, da as-sifatul ma'ani, da kuma as-sifatul ma'anawiyya. Kusan muna sifa ta ƙarshe ne cikin as-sifatul ma'anawiyya, ita ce al-kalam, wato kaunuhu ta'ala mutakalliman, kasancewan Allah ta'ala mutakalliman. To shine a Sheikh Usman ibn Fodiyo yana kawo dalilai, ko mai sharhin wannan littafi yana kawo dalilai wanda suke tabbatar da sifatul kalam, sifa na yin magana a haƙƙin Allah ta'ala. Ya ce bayan wa kallama Allahu Musa taklima, Allah ya faɗa mana a cikin Suratu An-Nisa'i aya na 146, wa kallama Allahu Musa taklima, Allah ya yi magana da Annabi Musa magana. Amma a karatunmu da ya gabata mun yi bayani akan alkalamu fi haqqihi ta'ala la ya'ani alkalamu bis sauti wal alfas. Ba haka ba ne. Magana a haƙƙin Allah ta'ala ba yana nufin Allah yana yi magana ne da sauti, Allah na magana da lafazi, Allah na magana da leɓe, ko Allah na magana da harshe. Ba haka maganan Allah yake ba. Maganan Allah ta'ala magana ne azaliya, sifa ce azaliya sabita wanda ta tabbata, wato muta'alliqatun bi zatihi ta'ala. Sannan ya sake kawo mana wa asbata nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama kana mutakalliman. Allah, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya tabbatar mana da cewa Allah mutakalliman, mai magana ne, bi qawlihi, da faɗinsa, ma minkum min ahadin illa sayukallimuhu Allahu laysa bainahu wa bainahu tarjuman wala hijabun yahjibuhu. Ba wani ɗaya daga cikin ku, inji manzon Allah, illa wasa yukallimuhu Allah, sai Allah ya yi magana da shi, laisa bainahu wa bainahu tarjuman, tsakaninsa da Allah babu tafinta. Ma'ana kowa da kowa Allah zai yi magana da shi ya tambaye shi. Duk da cewa wasu sun yi magana, maganan da Allah zai yi da kai ɗin, ko kuma maganan da Allah zai yi da bayinsa, suna ganinsa ne ko kwa dai ta hijabi ne? To amma wannan hadisi ya ce laisa bainahu wa bainahu tarjuman, kuma wala hijabun yahjibuhu, babu wani hijabi kuma babu wani tafinta da ke sharha a tsakani. To sai suka ce, to ai a can a Alkur'ani Allah ya ce wujuhun yawma izin nadira ila rabbiha nadira, akwai waɗanda Allah zai haskaka, thumma innahum yawma izin lamahjubun, za a hijabantar da su, a hana musu ganin Allah, kafirai kenan. Akwai kuma waɗanda nadira ila rabbiha, nadira ila rabbiha nazara, wanda suna kallon Allah, suna magana da Allah, wanda kallon Allah da kuma yardan Allah babu abin da ya kai shi tsada cikin duk abin da Allah ya ba mu bayi. Hatta shiga aljanna bai kai ganin Allah subhanahu wa ta'ala girma ba, kamar yadda wasu hadisai suka tabbatar. Akwai hadisin da ya tabbatar da yardan Allah, akwai hadisin da ya tabbatar da ganin Allah. Wato Allah zai tambayi 'yan aljanna, shin kun gamsu da abin da na baku? Sai su ce, Allah, ai babu wani abu fiye da abin da ka bamu. Ko ku su gode ma Allah, su ce, Allah, mun gode maka, ka cika mana alƙawarinka. Allah sai ya ce, kuna so na ƙara muku? Sai su ce, ya Rab, akwai abin da ya fi aljanna ne? Allah sai ya ce, halaltu lakum ridwani falan asqata alaikum abadan, na yarda da ku, ba zan sake fushi da ku ba har abada. Wanda wannan shine wa ridwanun min Allah akbar, yardan Allah. Wasu suka ce to ridwanun min Allah ɗin nan shine an-nazaru ila zatillah, kallon zatin Ubangiji. To wannan hadisi yana nuna mana ma minkum min ahadin, ba wani mutum ɗaya daga cikinku, illa sayukallimuhu Allahu laysa bainahu wa bainahu tarjuman. Allah zai yi magana da shi, babu tafinta tsakaninsa da Allah, wala hijabun yahjibuhu, babu wani shamaki da ya shamakance shi tsakaninsa da Allah. Allah zai tsayar da bayan ranar alkiyama, ya tambayi kowa akan aikinsa, ya tambayi kowa akan abubuwan da ya gudanar a duniya, ya tambayi kowa akan. Akwai hadisin da yake cewa Allah Ubangiji zai tsayar da bawansa ranar alkiyama a gaban taron kiyama gaba ɗaya. Allah sai ya budurto ma bawan duk ayyukan da bawan ya aikata, ayyukan da bawan ya aikata. Allah sai ya ce wa bawan, ba kai ka aikata kaza ba? Sai ya ce, ai ya Rab, ni na aikata ya Ubangiji. Allah sai ya sake nuna masa wani abu, ya ce, ba kai ka aikata kaza ba? Sai ya ce, ai ya Rab, ni na aikata ya Ubangiji. Allah sai ya nuna masa ayyukansa masu yawa, laifuka ɓoyayyu wanda babu wanda ya sani daga shi sai Allah. Allah sai ya ce, to ka ɓuya ka aikata kana kunyan mutane. Aja'altani ahwanan nazirina ilaika? Yanzu ka mayar da gani na shine mafi wulaƙancaccen abu a gare ka? Ka ɓuya ga barin iyaye, ka ɓuya ga barin mata, ka ɓuya ga barin abokai, ka ɓuya ga barin wani, ka aikata laifi kaza. Yanzu ni ne ban da kiman ganka kenan? Sai ce, la ya Rab, ba haka ba ne ya Ubangiji. Ya Ubangiji, wani abu ne da ka saka shi a jikina, wani abu ne da ka jarraba ni da shi ya Ubangiji, wanda na gagara, ya Ubangiji ka yafe min. Allah sai ya ce, walaqad satartuha anin nasi fid dunya fa ha ana asturuha laka yawmal qiyama. Wannan laifin naka na ɓoye a duniya, ba wanda ya san ka aikata, kuma yanzu ma a gaban taron kiyama babu wanda zai san ka aikata, na yafe maka. Wannan shine irin suturan da Allah Ubangiji yake yi wa bayinsa. Saboda haka wato duk bawan da yake so ya keta suturan wani, ya fito da tsaraicin wani, tsaraicinsa yake so ya fito da shi. Duk wanda yake so ya tona asirin wani, asirinsa yake so ya tona. Sabila da Allah Ubangiji, ka bar Allah da shi da bayinsa. Ma dama kace za ka yi kutse ma Allah tsakanin Allah da bayinsa, to Allah zai nuna maka gajiyawanka, sannan kuma ya nuna maka shi ya halicci bayin nan yana son su. In ka ga wani yana aikata laifi, kada ka aibata shi da laifinsa. In ka ga wani yana aibata laifi, kar ka yaɗa laifinsa. Idan ka ga wani yana aikata laifi, ka nema masa gafaran Allah, ka nema masa shirya daga gurin Allah. Idan ba wannan za ka yi ba, manzon Allah ya ce ka ja baki kai shiru. Rahimallahu abdan qala khairan faganima aw sakata fasalima. Annabi ya ce Allah ya ji kan bawa wanda ya ga alkhairi ya faɗa sai ya samu lada, ko ya ga sharri yayi shiru bai faɗa ba, ya ja bakinsa yayi shiru, shikenan sai ya kuɓuta daga komai da komai. Saboda babu abin da yake halaka mutum, in ji manzon Allah, ba abin da yake kifa mutane akan fisakensa a cikin wuta kaman abin da harcensu yake jinaya, abin da harcensu yake faɗa, abin da suke faɗa akan harcensu. Jirahatu sinani lahal ti'amun wala yultamu ma jaraha lisanu. Saboda haka wato mutum ya tsaya tsakani tsakani, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ce, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Wanda ya imani da Allah da ranar tashin alkiyama ya faɗi alkhairi. In ba alkhairi zaka faɗa ba, to ka ja bakinka ka yi shiru, ka kulla bakinka, ka kulla bakinka. Wannan hadisi yana nuna mana wato Allah Ubangiji zai yi magana da bayinsa, kuma maganan Allah kamar yadda muka faɗa ba magana ne mai harafi ko sauti ko wato tarkibi ba, a'a, magana ne azaliya, wacce wato azaliyin magana wanda yake muta'alliqun bi zatihi ta'ala. Kama fi sahih al-Bukhari an Abi Hurairata radiyallahu anhu. Wannan hadisi da muka kawo yana nan cikin Sahihul Bukhari daga Abu Huraira, Allah ya ƙara masa yadda. Yace Allah Ubangiji yana magana, mutakallimun bi kalamin qadimin, yana magana da magana qadimi, magana da ba fararre ba. Maganan Allah ba fararre ba ne. Shi yasa Alqur'ani maganan Allah ne, dan haka Alqur'ani ba muhdasi ba ne, ba fararre ba ne. A'a, Alqur'ani sifan Allah ne kuma maganan Allah ne qadimi, wanda ba yi da farko. Shi yasa Ahlus sunnati wal jama'a aqidansu shine alqur'anu sifatullah, ba alqur'anu khalqullahi ba. Alqur'ani ba halittan Allah ba ne. A aqidan Mu'tazila wato alqur'ani halitta ne, amma a aqidan Ahlus sunnati wal jama'a alqur'ani sifa ne na Allah. Ayatu haqqin min ar-rahmani muhdasatun qadimatun sifatul mawsufi bil qidami lam taqtarin bi zamanin wa hiya tukhbiruna 'anil ma'adi wa an adin wa an irami. Ayatu haqqin min ar-rahmani muhdasatun, yani muhdasatun min haisu nuzul. Ita ayoyi ne na Alqur'ani wanda fararru ne, amma min haisun nuzul, ta hanyar yanda aka saukar da su, sakko da su ɗin nan, an sakko da su ne a wani lokaci. Amma qadimatun min haisu zatiha, ita gabatacciya ce, qadima ce idan an kula da ita kanta zatin Alqur'ani din, sabila da sifa ce ta Allah subhanahu wa ta'ala. To Allah Ubangiji yana magana bi kalamin qadimin la bi lisanin wa shafatin, da magana da dadde ba tare da harce ko lebe ba. Mausufin bi kulli kamalin, Allah sifantu da dukkanin cika. Mukhtarun fi fi'lihi, Allah wato yana zaɓi cikin aikinsa. Yaf'alu ma yasha'u wa yakhtar, Allah yana aikata abin da ya ga dama kuma yana zaɓa. La yus'alu amma yaf'alu wa hum yus'alun. Ba za a tambayi Allah a ce me yasa ka aikata kaza ba. Allah shine yake da ikon ya tambayi bayi. Don haka baka da wani dakhal tsakaninka da Ubangiji da bayinsa ka ce me yasa wane ya zama kaza, ni ban zama kaza ba. Wannan duk lokacin da kake ganin Allah ya yi ma wane wani abu, kai kuma kana jin kai ya cancanta ka samu wannan abun, to ka sani a wannan lokacin ba da wanan kake faɗa ba, da Allah kake faɗa. Sabila da Allah shi ya yi ma wanan kuma ya san da kai kai ma. Salil ilaha allazi a'tahu yu'tika. Idan kaga wata ni'ima Allah ya yi ma wani kuma kai ma kana kwaɗayin wannan ni'iman, roƙi Allah da ya bashi kai ma ya baka. Ba ka dawo kana hasada, ka dawo kana bin diddigin yadda za ka ɓata masa al'amarinsa, ka dawo kana ƙoƙarin ka rushe darajar da Allah ya bashi, ka dawo kana biye-biyan asirai da tsafe-tsafe domin wannan dukka makanka kake yi. Isbir ala madadil hasudi fa inna sabraka qatilihi annaru ta'kulu ba'daha idza lam tajid ma ta'kulihi. Haka wani mai hikima ya faɗa. Isbir ala madadil hasud, duk lokacin da mai hasada yake zaluntanka, yake maka sharri da makirci, kai haƙuri. Fa inna sabraka qatilihi, haƙurin da kake yin nan kashe shi zai yi, wannan haƙurin naka da shirunka kashe shi zai yi. Annaru ta'kulu ba'daha, wuta takan ci kanta da kanta, idza lam tajid ma ta'kulihi, idan bata samu abin da za ta ci ba. In aka kunna wuta, manzon Allah ya ce innal hasada ya'kulu alhasanati kama ta'kulu an-naru al-hataba, ko kama ya'kulu an-naru al-hataba. Hasada yakan cinye kyawawa kaman yanda wuta yake cinye kirare. To idan ka yi haƙuri akan mai maka hasada, shi da kansa zai ci kansa da kansa, ya kashe kansa da kansa, kai kuma babu abin da zai same ka. Wannan shine kadai. Lokacin da kaga wani ya buwaye ka, yana son ya rushe ka, ya rushe darajar da Allah ya maka, Allah abin da Allah ya baka ya lalace, ka shiga kunci, ka shiga damuwa, ya tarabbasu bika dawa'ir, wallahi ka rabu da shi, kar ka yi fada da shi, kar ka masa martani, ka ja baki ka yi shiru, ka kulla idanka, ka kulla jinka, ka kulla kwakwalwanka. In ma an kawo maka labari, kawai ka yi dariya. Sabila da shi wannan mai tona ramin ma kansa yake tona wannan ramin, wannan mai shirin makircin ma kansa yake shirya wannan makircin, ba makai yake shiryawa ba. Duk lokacin da idan aka ce wane ya ce kaza akan kaza, ka tada hankalinka, kana damuwa, kana shiga bacin rai, To lokacin kai ɗin nan baka san rayuwa ba, baka san duniya ba. Amma duk wanda ya san duniya, duk lokacin da aka ce wane ya ce kaza a kansa, to ba zai ma yi faɗa da wanan dan an ce wane ya ce kaza a kansa ba, sai ya rabu da shi kawai. Wallahi law sahaba al-insanu Jibrila lam yakhlis al-mar'u min qala wa min qila, ko min qalin wa min qila. Qad qila fi llahi aqwalan mudabbajatan tutla idza ruttila al-qur'anu tartila. قالوا بأن له ولد وصاحبة زورا عليه وبهتانا وتضليلا. هذه مقالتهم في الله خالقهم، فكيف إن قيل فينا بعض ما قيل. In ji masu hikima. Suka ce ba wani makamin da zaka kai wanda wai zaka kai wannan makamin ba za a ce komai a kanka ba. Hasali ma idan kana da wayo, wanda zai ɗauko maka magana ya ce wane ya ce kaza a kanka shine babban mai laifi. Kafin wane wanda zai zo ya ce wane ya ce kaza da kaza da kaza a kanka, wa ya ce ka ɗauko maganan ka kawo min? Al'imamu Shafi'i wani ya zo ya ce wane ya zage ka, ya ce kaza a kanka, ya ce kaza a kanka, ya ce da ya faɗa kuma sai shaiɗan ya rasa ɗan aiken da zai turo da saƙon gurina sai kai. Alhassanul Basari wani ya zo ya ce wane ya ce kaza da kaza da kaza a kanka, ya ce ya jefe ni da kifiya bai same ni ba, amma ka ɗauko ka suka min. To babu wani manzila da zaka kai wanda ba za a yi maganganu a kanka ba. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala mukhtarun fi fi'lihi, Allah Ubangiji yana zaɓi cikin aikinsa. Allah Ubangiji duk abin da zai aikata to yana da ikon ya canja, ya canja kaza zuwa ga kaza, ya canja kaza zuwa ga kaza. Shi yasa sawabiqul himami la takhtariqu aswar al aqdar. Duk lokacin da kake himma kake ƙoƙari, kar ka zaci himman ka dai sa ka shige kaddaran da Allah Ubangiji ya kaddara maka. Sabila da Allah Ubangiji ya riga ya zaɓi abin da zai same ka tun daga farkon aihuwanka har mutuwanka, tun daga rayuwanka na duniya har makomanka na lahira. Allah Ubangiji ya rubuta haka. Allah ya faɗa, manzo Allah ya faɗa mana a hadisin Jibril, a hadisin nan da yake nan kusa kusa, arba'unan nawawiyya. Fa yu'maru bi katbi ajlihi wa rizqihi wa shaqiyyun am sa'idun. Tun ranan da aka hora maka rai za a rubuta menene arzikinka, kai ɗin nan dan wuta ne ko dan aljanna ne, me da me da ka samu a duniya, duk abin da zaka bi ta kai. Wallahu khalaqakum wama ta'maluna. Allah ya halicce ka kuma ya halicci wannan aikin naka. Dan haka arih nafsaka min at-tadbir, fama qama bihi ghayruka la taqum bihi li nafsika. Ka huta, ka bar da barbaru da shirya kaza, ka shirya makirci da hila da dabara. La haula wala quwwata illa billah. Duk lokacin da ka nuna baka da ƙarfi sai ƙarfin Allah, to ƙarfin Allah ya ishe ka. Duk lokacin da ka nuna baka da dabara sai dabaran Allah, to dabaran Allah ya ishe ka. Duk lokacin da ka nuna baka da kowa sai Allah, to Allah Ubangiji ya ishe ka. Saboda haka arih nafsaka min at-tadbir, ka hutar da kanka daga shirya abubuwa da sauransu. Allah shi ya halicce ka kuma ya halicci duk abin da zai same ka, kuma ba za ka iya ƙetare abin da zai same ka ba. Da fatan ana fahimta. Mukhtarun fi fi'lihi, in sha'a fa'ala, in Allah ya ga dama ya aikata, wa tarakahu, in Allah ya ga dama ya bar shi. In sha'a fa'ala wa tarkihi, haka Allah yana da iko ya bar abu. In sha'a taraka, in ya ga dama ya bar abin. Falahu ta'khirul fi'li ila waqtin sha'a, Allah yana da ikon ya jinkirta kowane aiki zuwa lokacin da ya ga dama. Wani zaka ga ya taso a duniya kawai ba tare da ya sha wahalan komai ba, sai kaga Allah Ubangiji ya masa buɗi. Wani sai kaga ya taso yana neman ilimi ba tare da ya sha wahala irin na magabata ba, sai kaga Allah Ubangiji ya masa buɗi cikin ilimin. Wani zaka ga ya taso yana siyasa ba tare da ya sha wahala irin na wasu ba, lokaci ɗaya sai kaga ya caɓe. Wallahi da yawa da yawa wasu abubuwa ne da iyayensu suka sha na wahala Allah yake mayar da sakamakon akan ƴaƴayen, saboda inna Allah la yudi'u ajral muhsinin, Allah baya lalata ladan masu kyautatawa. Iyayenka sun sha wahala, sun sha wahala, sun sha wahala akan neman abin da da a rufe asiri da shi, shikenan har suka koma ga Allah ba su samu buɗi ba. Shikenan kai kuma Allah sai ya amsa addu'an su akan ka. Shi yasa addu'a ba za ka ce Allah bai amsa addu'a ba, a'a, Allah Ubangiji yakan jinkirta addu'a, fa innahu damina lakal ijaba fi waqti allazi yuridu la fi waqti allazi turidu wa fi ma yuridu la fi ma turidu, inji Ibn Ata'illah Sakandari. Allah ya maka zamanin zai amsa addu'anka cikin abin da ya ga dama, ba cikin abin da ka ga dama ba, cikin lokacin da yake so, ba lokacin da kake so ba. So da yawa wasu Addu'a ne na kakannin kakannin kakanninsu sai ya zo ya faɗo a kan ɗa, sai kawai ka ga ɗa ya samu wani makami, ya samu wani daraja, ya samu wani ƙabuli, ya samu wani sharafa da sauransu. Wannan duka da yawa yakan koma ne zuwa ga albarkan abubuwan da iyaye suka yi, su sun wahala, sai Allah ya saukar da rahama ɗin da jin kan akan 'ya'yansu. To haka Allah Ubangiji, falahu ta'khirul fi'li ila ayi waqtin sha'a. Allah yana da ikon ya jinkirta kowane aiki a kowane lokaci ya ga dama, babu wanda zai tambaye shi dan me yasa. Wa asbata subhanahu wa ta'ala kaunahu muktaran fil fi'li wat tarki bi qawlihi. Allah Ubangiji ya tabbatar da cewa shi ɗin nan yana zaɓi cikin aiki ko ya bar aiki ko ya aikata, bi qawlihi, da faɗinsa, wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar. Ubangijinka yana halittan abin da ya ga dama, wa yakhtar, kuma Allah Ubangiji yana zaɓi, kamar yadda ya zo cikin Suratul Qasasi aya na 77 ko aya na 68. To a nan zaka gane cewa duk wani abu da zaka gani, to Allah Ubangiji ya zaɓi wannan abin ne ya ajiye shi a haka. Duk wani abu da zaka ga ya faru da kai, to wannan abun Allah Ubangiji ya shirya maka wannan abun tun kafin ya halicce ka. Inna Allah khalaqa maqadir al-kauni qabla an yakhluqa as-samawati wal arda bi 50 aman. A wani ruwaya, Allah ya halicci maqadir al-kauni, abinda zai faru da halittu, kafin ya halicci sama da ƙasa da shekara 50. Allah ya halicci kaza zai faru da wani, kaza zai faru da wani, kaza zai faru da wani, kaza zai faru da wani. Shi yasa a wani hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa inni indallahi inni lamaktubun indallahi katamun nabiyina wa inna adama lamunjadilun fi tinatihi. Ni ɗin nan a rubuce nake a gurin Allah, ni ne cikamakin annabawa. Lokacin Annabi Adamu yana kwaɓe, ba a ma haɗa laka da ruwa an halicce shi ba, in ji manzon Allah. Wasa ukhbirukum bi awwali amri, ana da'awatu abi Ibrahim wa busharatu akhi Isa. Ni ne addu'an babana Ibrahim, ni ne bisharan dan uwana Annabi Isa. To ashe duk abin da zaka ga, me yasa Shehu Ibrahim a cikin diwani ya ce atani hawahu qabla an a'rifa al-hawa, salitu bi nirani ishtiyaqi ya ahmada, wa zuhimtu fi hadha adh-dhamani, wa innani la fi giratin mimman yarumu Muhammada, walakinnani jallaitu qabla sibakihim, wa qad niltu tabriz al-quruni li ahmada. Me yasa ya faɗi haka? Yace atani hawahu qabla an a'rifa al-hawa, son Annabi ya zo min tun ban san menene so ba. Ma'ana tun kafin ma a halicce shi da jiki, a wannan jikin buhun jiki, to shi ɗin nan yana son Annabi. Haka Allah ya kadarta masa son Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To haka ne Allah Ubangiji ya halicci maqadir alkauni, kuma ya yi zaɓi cikin abin da ya halitta. Ya halicci wani, wani zai rayu shekara 100, wani ran da aka haife shi ma zai mutu, wani kafin ya mutu kaza zai same shi, wani bayan ya mutu kaza zai faru. Duka haka Allah Ubangiji ya tsara komai. Duk abin da yake faruwa a duniya, wallahi wani abu ne da Allah ya gama tsarawa, yanzu mu muke ganin sa kaman yanzu yake faruwa, amma a gurin Allah ya riga ya faru, ya ƙare, ya wuce. Kaman dai a shirya drama na fim, kai da kake gani a talabishin yanzu kake gani, amma an riga an gama shiryawa ko kuma baka da ikon kana cikin gani ka ce a'a, a canja, kar a bigi wancan, a canja, kar a maida wancan talaka, a canja. Baka da ikon kai haka. To haka Allah Ubangiji ya saka rayuwa da abin da yake gudana na halittunsa. Ba ka da ikon ka canja wani abu, ka sauya baki zuwa fari, ka sauya fari zuwa, sai dai Allah Ubangiji yana da ikon ya canja a lokacin da ya ga dama. Kasancewan Allah ya kaddara haka ba shi zai hana Allah Ubangiji ya canja hakan ba cikin tsarinsa, cikin mulkinsa, cikin ikonsa. Wa ma amruna illa wahidatan kalamhin bil basar. Al'amarin Allah lokaci ɗaya ne, kaman kyafcin ido Allah Ubangiji zai hukunta al'amarinsa ya gama gaba ɗaya. To Allah Ubangiji ya khluqu ma yasha'u wa yaktar. Wa asbata an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam bi qawlihi al-muqaddimu al-mu'akhkhir. Za Allah ya tabbatar da cewa Allah al-muqaddimu mai gabatarwa ne lokacin da ya ga dama, al-mu'akhiru mai jinkirtar da abu ne lokacin da ya ga dama ya jinkirtar. Kada ka taɓa ɗebe kewa, ka ɗebe tsammani tsakaninka da Allah. Babu abin da yake nisanta mutum da Allah kamar mutum ya ɗebe tsammani da Allah, ya ji cewa wannan abin ni kan na rasa wannan abun kenan, ni kan ba zan iya samun wannan abun ba.
Ni ka la taqnatu min rahmatillah, inna Allah yaghfiru dhunuba jami'an innahu huwal ghafurur rahim. Kuma shine abin da mai Hikam yake faɗa, la yushakkikannaka fil wa'di adami wuqu'il maw'udi. Ko abin da yake faɗa, la yakun ta'akhkhuru amadul ata'i ma'al ilhahi fi du'a'i sababan liya'sika. Kada kaga kana roƙon Allah kullum, kaga kuma baka samu abin da kake roƙa bai tabbata ba, sai ya saka ɗibe tsammani da Allah, kana gan kazan nan ba zai yiwu ba ne. Wannan rashin sanin Allah ne. Duk lokacin da kake alaka da Ubangiji, to raja'i tsakaninka da Ubangiji ya fi yawa. Kana ganin wallahi Allah zai min, wallahi Allah zai taimaka min. A zuciyanka kana ƙarfafawa ma, sabila da Allah shine ya ce la'ansurannaka walau ba'da hin. Idan kai an zalunce ka, zan taimake ka ko da yaushe ne. La'ansurannaka, na rantse zan taimaka maka. To haka Allah yake. Allah shi ya halicce ka, ya daidaita ka, allazi khalaqaka wa sawwaka wa adalak fi ayyi suratin ma sha'a rakkabak. Allah da ya halicce ka, ya daidaita ka, ya maka kaza, ya maka kaza, ya maka kaza, ya maka kaza. Abinda Allah ya maka a baya ba za ka iya biya ba. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Saboda haka tsakaninka da Allah ba tsakanin wanda zaka ɗebe tsammani ba ne ka ce na gaji yanzu kan ina ga baran samu wannan abun ba, Allah ba zai mun ba. La, ka dage, ka dage. Ƙila idan ba a maka ijaba akan abin da kai kake roƙon ba, an maka ijaba akan wani abu daban. Ƙila kana ta roƙon Allah ka ban kuɗi, Allah ka ban kuɗi, Allah ka ban kuɗi. Kana roƙon Allah ya baka kuɗi, sai Allah ya ɗan ɗauki abu kaɗan ya baka. Kana cinyewa, gobe ka sake dawowa ka ce ya Allah ka bani, ya Allah ka bani, ya Allah ka bani. Ya sake baka kaɗan, gobe ka dawo. Idan kaga Allah na maka haka, ba za ka ce me yasa Allah wai ba zai bani da yawa ba ne kawai shikenan na samu, tunda arzikin nan ba amfanan Allah zai yi ba. A'a, ƙila abin da yasa Allah ya maka haka, Allah ya maka haka ne domin ta wannan hanyar ka samu ƙofan kusanci da Allah. Idan Allah ya baka gaba ɗaya lokaci ɗaya, ƙila in ka tafi ba za ka dawo ba. To amma cikin ƙuduran Allah, Allah ya san in ka tafin nan za ka ƙi dawowa, sai Allah yana son kuma ka zauna kusa da shi, sai ya baka, gobe ka dawo ka yi kuka, ya baka lada, ya rubuta maka kusanci da shi, sai ya ɗan baka kaɗan, jibi ma ka dawo, Allah ya barka kullum ma baina alkhawfi war raja, kullum ka roƙa, ka tafi, ka dawo, ka roƙa. Saboda haka kar ka ga wani abu, asa an takrahu shay'an wa huwa khairul lakum, wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrul lakum, wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Kar ka ga wani abu ka ce wannan abun sharri ne a gare ni ko alkhairi ne a gare ni. A'a, ka roƙi Allah, kamar yadda wani addu'a cikin addu'o'in Shehu Ibrahim yana cewa Allahumma ja'alil ata'a ata'an waj'alil man'a ata'an. Allah ka saka kyautan da ka ba mu ya zama kyautan ne. Allah ka saka abin da ka hana mu hanawan ma ya zama kyauta. Saboda haka mu kula ƙwarai da gaske wajen alakan mu da Ubangijinmu. Allah shi al-muqaddimu ne, yuqaddimu al-amra mata sha'a wa yu'akhiruhu ila mata sha'a. Allah yakan jinkirtar da abu, yakan gabatar da abu lokacin da ya so, kuma yakan jinkirtar da shi har zuwa lokacin da ya ga dama. Kama fi hadisi Tirmizi fi addil asma'il husna, kamar yadda yake cikin hadisin al-Imam Tirmizi cikin jerin al-asma'ullahi al-husna. Wal kamalul ilahi kulluhu kal qudrati wal iradati wal ilmi wal hayati was sam'i wal basari wal kalami wajibun lahu, ay lillahi ta'ala, لأنه لو لم يتصف بكونه حيا عالما قادرا سميعا بصيرا متكلما لوصف بضد ذلك. Yace kamala na Ubangiji gaba ɗaya, kaman alƙudratu iko, wal iradatu nufi, wal ilmu sani, wal hayat rayuwa, was sam'i ji, wal basari gani, wal kalami magana, duk waɗannan abubuwa da suke nuna alkamalul ilahi, to wajibul lahu, sun wajaba ma Allah, ay lillahi ta'ala, li'annahu law lam yusaf bi kaunihi hayyan, da ba a siffanta Allah da shi cewa shi rayayye ba ne, aliman masani ne, qadiran mai iko ne, sami'an mai ji, basiran mai gani, mutakalliman mai magana, lawasafa bi diddi zalika, da Allah ya sifantu da kishiyan waɗannan. In Allah ya sifantu da kishiyan waɗannan kuma, Allah Ubangiji ya zamo tauyayayye, kuma tauyaya ya koru ga Allah ta'ala.
Wan naqsu allazi huwa diddul kamalil ilahi kulluhu kal mauti wal jahli wal ajzi was samami wal bakami wal karasi nafsi wa huwa diddul kalami wal ama wa huwa diddul basari wa hiya naqaisun wan naqsu mustahilun alayhi. Yace wan naqsu alladhi huwa diddu hadhihi al kamalil ilahi kulluhu, wato tauyaya wanda su ne kishiyoyin waɗannan kamala na sifofin da aka ambata gaba ɗaya, kalmauti kamar mutuwa. Allah an ce hayyun rayayye ne, kishiyar rayuwa shine menene? Mutuwa. To kaga sai ka tabbatar da rayuwa ma Allah, ka kora mutuwa ga barin Allah. Allah ba zai mutu ba. Kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika zul jalali wal ikram, kullu shay'in halikun illa wajha. Haka wal jahlu, jahilci. Al jahlu shine diddul ilmi, kishiyan ilimi. In ka ce ma Allah alimun, masani, wallahu bi kulli shay'in alim, to kishiyan haka shine aljahlu. To dole ka tabbatar da al'ilmu ma Allah, ka kore aljahlu ga Allah. Ka tabbatar da al'ilmu ga Allah, ka kore aljahlu ga Allah. Idan ka sabila da aljahlu shine kishiya na al'ilmu. Al'ajizu, gajiyawa. Kaga in ka ce Allah Ubangiji gajiyayye ne, wannan ma kaga ya koro ga Allah ta'ala. Idan muka duba cikin sifofin nan na Allah subhanahu wa ta'ala, al'iradatu nufi, kaga al'ilmu sani, alhayatu rayuwa, kaga al'ajizu yana kishiyantan, wato Allah Ubangiji yana kishiyantan al'qudra, yana kishiyantan al'qudra, Allah bai da iko kenan. As-samamu kurmanta, wato idan ka ce Allah kurma ne, kaga yana kishiyantan sami'un kenan, Allah baya jin abin da yake faruwa. Bayan kuma Allah ya tabbatar ma kansa da wa huwa sami'ul basir. Albakamu bebanta, alkharasun nafsi, wato bebantuwa irin na rai, al-akras, wa huwa diddul kalam, shine kishiyan magana, ya zamanto Allah ba zai iya magana ba. Wal ama makanta, wa huwa diddul basar, shine kishiyan gani. Wa hiya naqaisun, waɗannan gaba ɗayan su tauyi ne. Wan naqsu mustahilun alaihi, shi kuma tauyaya ya koru ga Allah subhanahu wa ta'ala. Kaga ashe dukkan waɗannan sifofi da suka zo maka cikin asifatul ma'ani da asifatul ma'anawiyya, dukkan su suna nan cikin al-aqlu wan nas, ma'ana al-aqlu wan naql, suna nan cikin hankali. A nakali idan ka duba zaka ga gaba ɗaya ga su nan, a hankali idan ka duba zaka ga gaba ɗaya ga su nan, babu wani abin da yayi karo da hankali ko kuwa yayi karo da nassi. Subhanahu wa ta'ala, li'annahu yastalzimu an yahtaja hina idhin ila man yukallimuhu bi an yarfa'a anhu zalika an-naqs wa yakhluqu lahu al-kamala, wa zalika yastalzimu hudusuhu wa iftiqaruhu ila ilahin akhar. Nace abin da yake faɗa mana, ya ce wannan dukka ya koru ma Allah ta'ala waɗancan sifofi na tauyaya, na aljahal wal ajz was samam wal ama wal bakmu da sauransu. Yace li'annahu yastalzimu an yahtaje hina izin ila man yukallimuhu. Idan dai har za a ce Allah Ubangiji ya sifanta da waɗancan sifofin, to yana buƙatuwan zuwa ga wanda zai yi magana da shi. Bi an yarfa'a anhu zalika naqs, ya warkar mashi da wannan cutan, ya tunkuɗe mishi wannan tauyaya. Wa yakhluqu lahu al-kamal, ya halitta masa cika. Wa zalika yastalzimu hudusuhu wa iftiqaruhu ila ilahin akhar. Kaga idan kuwa an ce har Allah Ubangiji baya ji, to Allah zai buƙaci wani wanda zai taimaka masa yana ji. To in dai har Allah zai buƙaci wanda zai bashi wani taimako domin yana jin abin da yake faruwa, to ya tabbata Allah yana da buƙatuwa zuwa ga wani abu daban. To kaga an aka ce Allah na buƙatuwa zuwa ga wani abu daban kuma, wannan ya koru ga Allah ta'ala. Ya ayyuhan nasu antumul fuqara'u ila Allah wallahu wal ganiyul hamid. Allah Ubangiji shine wadatacce wanda baya buƙatan komai zuwa ga wani. An gane ko? Aidan law ittasafa bi tilka an-naqa'is lazima an yakuna ba'd al-makhluqati akmala minhu. Da a ce Allah ya sifantu da waɗancan tauyaye-tauyayen, to dai lizimci wasu halittu su zama sun fi Allah kamala. Sabila da mene?
Wato li salamati kasirin min al makhluqati min tilka naqais, sabila da da yawa halittun Allah sun kuɓuta daga tauyaya na gajiyawa ko tauyaya na jahilci ko na ilimi ko na ji ko na gani. To idan da a ce Allah Ubangiji bai sifantu da waɗancan sifofin ba, to dai dawo yana buƙatan wani daga cikin mai ji ko mai gani ya taimaka masa domin jiyo abin da ke faruwa ko gano abubuwan da yake faruwa. Kaga idan haka ne, yastalzimu an yakuna ba'dul makhluqat ashrafu min khaliqihi, zai nuna cewa kaman akwai shashin halittun da sun mafi mahaliccinsu sharafa, sun fi mahaliccinsu girma. Wal mustahil. To kaga a nan Sheikh Usman ibn Fodiyo ya mana bayani akan asifatul wajibat da kuma abin da yake tabbatar ma Allah da asifatul wajibat, abin da yake tabbatar ma Allah da asifatul wajibat aqlan wa naqlan. Kuma talkisin asifatul wajibat wanda mai karatu mai bibiyan wannan karatun zai biya riƙe shi ne, akwai asifa an-nafsiyya, ita ce alwujudu. Akwai asifat as-salbiyya, su ne alqidamu, albaqa'u, almukhalafatu, alqiyamu bin nafsi, alwahdaniyya. Akwai asifatul ma'nawiyya, alqudratu, aliradatu, alilmu, alhayatu, as-sam'u, albasaru, alkalamu. Akwai kuma asifat al-ma'ani, al-ma'ani ita na karanta, al-ma'anawiyya kuma sami'an, basiran, mutakalliman, qadiran, muridan da sauransu. Waɗannan su ne alwajibatu fi haqqihi ta'ala, wanda su sifofi ne guda 20, su sifofi ne guda 20, alwajibatu fi haqqihi ta'ala. To akwai almustahil. Almustahil shine abin da ya koru daga hala. Almustahil ma la yatasawwaru fil aqli wujudihi, abin da samuwansa a hankali ba zai yiwu ba, ba zai surantu ba, shine almustahil. Ma la yatasawwaru fil aqli wujudihi, imma daruratan, imma dole ya zamo daruratan, daruriyan, la yatasawwaru fil aqli wujudihi, ka wujudi diddaini, kamar samun kishiyoyi guda biyu a guri ɗaya, fi mahallin wahidin wa zamanin wahidin, a guri ɗaya ko a zamani ɗaya. Kaga wani mutum ka ce wannan mutum dogo ne kuma wannan mutum gajere ne wada, kaga la yatasawwaru fil aqli wujudihi, ba zai yi a sifanta mutum da tsayi lokaci guda kuma a sifanta shi da gajarta ba, ba zai yiwu ba. Ko a ce wannan abin yana da zafi yana ƙuna, wannan abin kuma yana da sanyi ƙalau, a bashi sifa ɗaya lokaci guda, la ya tasawwaru fil aqli wujudihi, shine abin da ake nufi da al-mustahil. Shine ya ce imma daruratan, imma ya zama al-mustahil ma la yatasawwaru fil aqli wujudihi daruratan, imma nazaran, ko ya zama nazaran, ka wujudi shariki lahu jalla wa ala, kaman a ce Allah Ubangiji yana da kishiya, wanda kaga ba zai yiwu a ce Allah na da kishiya ba. Allah ya ba mu babban misali, law kana fihi ma alihatun illa Allah la fasadata, da a ce akwai wani Allah koma bayan Allah a duniya, da gaba ɗaya duniya ma ta lalace, za sammai da kasai duka sun lalace. Sabila da wannan Allah zai ce shi yana son a yi ruwa, wannan Allah kuma zai ce shi bai yadda a yi ruwa yanzu ba, kar a jika masa ƙasansa. Allah sama kuma ya ce ni ina son na yi ruwa, shikenan sai kawai a kama faɗa tsakanin sama da ƙasa. Kaga la ya tasawwar a ce alloli guda biyu ne. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, wa ilahukum ilahun wahid, innama ilahukum lawahid, duka haka ne. Wa rusuluhum, manzannin Allah, kulluhum, gaba ɗayansu. Waqa fil qur'ani min asma'il anbiya'i war rusuli alaihimus salamu 25. Manzanni, rusul shine jam'u rasul, rusul shine jam'u rasul. Ar-rasul shine allazi auha Allahu ilaihi bir risalati wa amarahu bit tabligh, wanda Allah ya mishi turo mishi da saƙo, ya ce ya isar da saƙon zuwa ga mutane, shine ar-rasul. Annabiyyu kuma allazi auha Allahu ilaihi wa lam ya'murhu bit tabligh, wanda Allah ya turo shi da saƙo bai ce ya isar da mutane ba, tsakaninsa da Allah ne wannan. To akwai manzanni da Allah Ubangiji ya ambata su cikin Alƙur'ani su guda 25. Wa qala nazimul itqan, wanda yayi al-itqan, yayi nazamin al-itqan, ya faɗi, الشيخ الإمام الفقيه المشارك عبد العزيز بن عبد الواحد اللمطي أخو عثمان اللمطي المشهور. شيني الشيخ إمام الفقيه المشارك عبد العزيز بن عبد الواحد اللمطي أخو عثمان اللمطي wanda ya shahara. Ya kawo baitoci a cikin nazami, ya kawo annabawa su guda 25 ɗin nan dukansu ga sunan kaman haka. Kuma ya kamata mu koya ma 'ya'yayenmu sunayen annabawa, wato sunayen annabawa guda 25 ɗin nan, ba ma 'ya'yayenmu ba, kowa ya san su.
Ya san sunayensu. Ko da dai baka san kissansu ba, alal aƙalli ka san sunayensu, su guda 25 wanda Allah ya ambata a cikin Alƙur'ani, saboda muhimmancin su Allah ya ambata a cikin Alƙur'ani. Amma akwai waɗanda ba a ambata a cikin Ƙur'ani ba. Minhum man qasasnahum alayka wa minhum man lam naqsushum alayk. Akwai wanda an kissanto su cikin Alƙur'ani ga Annabi, akwai kuma wanda ba a faɗe su cikin Alƙur'ani ba. To alal aƙalli dai wanda aka faɗe su a cikin Ƙur'ani ya kamata ka san su. Shugabansu shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mai nazam ɗin dai ba da Annabi ya fara kawowa ba, amma shugabansu shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa fi zikri min asma'ihim qadri 26 ijmalan wa amma mufassalan, fa Adamu, Nuhun, summa Idrisu ba'dahu, wa man ba'da Ibrahimu wabnahu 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 bajjala, wa Yaqubu aidan, summa Yusufu najluhu, wa Hudun wa Lutun Salihun kullu arsala, وجاء شعيب ثم موسى وسنوه، وداود فاعلم مع سليمان فضل، وأيوب أيضا ثم ذو الكفل منهم، ويونس مع إلياس واليسع أنجل، كذا زكريا وابنه، كذا زكريا وابنه وابن مريم، وخاتم رسل الله جاء مكملا. Wannan su ne abin da ya kawo mana cikin nazami. Ya ce wa fi zikiri min asma'ihim qadru 26. Wasu sun ce 26, su guda 26 ne. Wasu sun ce su guda 25 ne, ijmalan wa imma mufassala. Fa Adamu, farkon su shine Adam, Nuhu, sai Annabi Nuhu, thumma Idris, sai Annabi Idris ba'dahu, wa man ba'da Ibrahim, sai wanda ya zo, wa man ba'da, wanda ya zo bayan Idris shine Ibrahim, wa ibnahu, da 'ya'yansa guda biyu wanda Allah ya girmama su, wa Yaqubu, da Annabi Yaqub aidan, summa Yusuf, sannan Annabi Yusuf najluhu, wa Hudu, najluhu ma'ana ɗansa kenan, wa Hudu, da Annabi Hudu, wa Lutu, da Annabi Lutu, Salihu, sannan Annabi Salihu, wa ja'a Shu'aibu, sannan Annabi Shu'aibu, summa Musa, sannan Annabi Musa, wa sinwuhu, da ɗan uwansa Annabi Harun, wa Dawudu, da Annabi Dawudu, fa'lam, kasan su, ma Sulaimana, tare da Annabi Sulaiman ɗan Annabi Dawud, wa Ayyubu, da Annabi Ayyuba aidan, summa Zulkifli, sannan Annabi Zulkifli, wa Yunus, da Annabi Yunus, ma'a Ilyas, tare da Annabi Ilyas, wal Yasa, da Annabi Alyasa'u. Waɗannan duka a bayyane suke. Kaza Zakariya, haka Annabi Zakariya, wabnuhu, da ɗansa Annabi Yahya, wabnu Maryamin, da ɗan Maryam Annabi Isa kenan, wa khatamu rusulillahi ja'a mukammala, da kuma cikamakin annabawan Allah wanda ya zo mafi cika shine Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallama. Ina ganin za mu tsaya a daidai wannan waje cikin karatunmu na yau. Abinda muka yi daidai Allah ya ba mu lada, abinda muka yi na kuskure Allah ya yafe mana. Za mu ci gaba insha Allahu a darasinmu na gaba akan abubuwan da ya shafi ar-rusulu alaihi salatu wassalamu wa sifatuhum, manzanni da kuma siffofinsu. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.